Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulullah. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. A yau 1 ga watan Rabi'u Sani, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan tara, shekara ta 2025. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Kaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko take cewa tana fama da wani irin fushi, hakan nan ba a yi mata komai ba sai ta tashi cikin fushi, abin da ya ta damanta ya ta'azzara ko da yaushe. Tana yin addu'a, sannan tana neman malam ya taimaka mata da addu'a, sannan wace shawara malam zai bata?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyhi al-Mustafa. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci da sake kasancewa a wannan shiri namu mai albarka da yau insha Allah za mu ɗora kan inda muka tsaya. Shi fushi ɗabi'a ce ta ɗan adam. Fushi ɗabi'a ne ta ɗan adam, kuma ɗabi'a ce da ba za ka iya hana mutum da shi gaba ɗaya ba. Sai dai akwai fushi wanda yake ya wuce hankali, fushi wanda yake ya wuce tunanin ɗan adam. To wannan idan abu ya sami mutum, to sai a nemi magani. Kamar wannan mata, abinda take nuna fushinta ba irin na kowa ba ne. Tana yawan yi. To yawanci abinda malamai suke faɗa, irin wannan fushi idan ya faru, to kamar akwai shaidanu ne a jikin mutum. Da haka akwai shaidanu, aljanu da suka shiga jikinki, su suke sa yawan wannan fushin. Yana ɗaya daga cikin alamomin shafan aljan a jikin mutum, yawan fushi haka kawai ba da sababi ba. Menene magani da shawara? Shine magani ke ta karanta Suratul Baqara da sunan magani da niyyar magani. Mai karanta Suratul Baqara, Allah yana raba shi da shaidanu da ke tare da shi. Sannan ki yawaita zama da alwala, sannan ki yawaita karanta Falaki da Nasi. Idan an yi wannan, insha Allah ta'ala za a samu a sauƙi. Inda hali a yawaita yin sadaka, in Allah ya sa da za a samu waraka. Muna fatan Allah ya baki lafiya, Allah kuma ya warkar da ke. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta yana ba ta wai 2,500 naira kenan, kuɗin Najeriya, wai ta yi cefane, sannan kuma a ciki yake so a sai nama a sa masa duka a cikin wannan kuɗin. To ta ce wani lokacin ma baya isar ta kuɗin, a cikin kuɗin cefane suke ƙarewa. Shine take tambaya, kuma yana da hali, wai ya halatta ta ɗauki wasu kuɗin ta dinga ƙarawa? Sannan ta ce tun da ta shiga gidansa bai sai mata kayan gyaran jiki ba, amma yana wa 'yan matansa na waje. Kuma ta ce yanzu haka tana ɗauke da cikinsa, tana so malam ya sa ta addu'a Allah ya sauke ta lafiya.
To, idan mace Allah ya jarrabe ta da miji wanda yake mai mako ko mai riƙon abin hannunsa, sai ta yi haƙuri gaskiya. Sai ta yi haƙuri. Tunda aka yadda aka aure shi, ana tsammanin wani abu ne a tattare da shi, to ba lallai a samu abin da ake so 100% ba. Yanzu damuwar ita ce malam, 2,500 a kuɗin Najeriya. Ai kaga bata faɗi su nawa ba ne.
Gaskiya ba ta faɗa ba.
Ba mamaki su biyu ne daga shi sai ita. Za ta iya sayan naman 1,000, ta yi cefanen 1,000. Kuma ba mamaki kaga bata faɗi cewa a'a tana sayan mai, tana sayan magi, tana sayan To kaga in dai tattasai da tumatir ne kawai da za a siya ko da albasa, ya ba da 2,500 a kullum, ai ya ƙoƙari.
iya cefane ne.
Nawa kenan a wata, malam?
Nawa? 2,500 a wata?
Sau 30.
2,500?
Eh.
Wajen 75,000 kenan.
To ina laifi a karam kallon? Ina laifi? Ai yayi ƙoƙari. Idan da za ta tattala kuɗin, to kuɗin za su iya biya mata buƙata. Duk dai lalacewar mu a Najeriya dai. Kuma idan ma ba za su isa ba, ta sai naman 500, ana sayar da 500, shi kaɗai ta sa masa a miya ya ji daɗin, su su haƙura. Ba na baki shawara ki ƙara ɗaukan kuɗinsa tunda ya yi ƙoƙari ya baki 2,500. Sai dai in wani ciwo ne kama ki ko wata larura. Amma idan ku adadi da yawa ne, to wataƙila ba lallai ya iya isa ba. Sai kimiyyar yadda ta samu, iya cefanen yadda ya samu. In ya magana ina namansa, ki ce ranka ya daɗe, wallahi kuɗin ba zai isa ba. Ki buga mai lissafi a takarda, ki gaya ma har ya gamsu cewa kuɗin baya isa. Da haka kar ki ɗauki kuɗinsa, kada ki taɓa kuɗinsa tunda ya yi ƙoƙari yana baki naira 70,000 da wani abu a wata. Kuma mu yanzu ba mu san ko ku nawa ba ne. Ya yi ƙoƙari. Muna miki addu'a, juna biyu da kika samu Allah ya baki lafiya, ya sauke ki lafiya. Ki gode wa Allah ma da Allah ya baki miji mai 2,500 ɗin. Akwai wanda 500 ma ba ta samu a kullum. Wallahu alam.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ta za ta ban ita mace ce ta kasance tana yin mafarki ana alaƙa da ita. So wai idan ta farka tana kasa bambance maniyi ne ko kuma wani abu ne daban yake fitowa, ballantana ta yi
Duk wanda ya mafarki, namiji ko mace, cewa yana alaƙa da mace ko tana alaƙa da namiji kuma ya ga wani abu, to galiban maniyi ne. In dai an yi mafarkin jima'i kuma wani abu ya biyo baya, an ga wani abu ya fito, to maniyi ne. Me ake gane maniyi? Ruwa ne mai kauri kuma yana da kala kamar madara-madara, sannan in ya bushe yana kambarewa.
Ya matsa ke.
Yawwa, haka matan ma duka. Don haka in dai an yi mafarki ana alaƙa da namiji, to galiban mani ne, kuma akwai wanka a kanki. Akwai wanka a kanki ko akwai wanka a kanka. Wallahu alam.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa bata rasa komai a wajen mijinta ba, dai kawai ba ta samun lokacinsa ne. Sannan idan suna magana sai ce wai ita yana sha'awarta amma baya santa, yana santa auki, yana santa amma baya sha'awarta. Sannan ta ce masa su rabu, ya ce ba zai iya sakinta ba. Kuma ta faɗa wa iyayenta sun ce ta yi haƙuri. Ita kuma ta ga kar ta shiga wani hali. Yan shekara 1.5 kenan ta ce bai kusance ta ba. Shine take cewa za ta iya kai shi kotu, to shine take so dai malam ya bata shawara.
To ai ya riga ya bayyana, injiniya. Dole miji ya rusa wani rukuni daga cikin rukunin aure. Ya mutum zai ɗauko 'yar mutane ya ajiye ta, ba ta da wani miji in ba kai ba, kuma ya ce yana son ta amma baya sha'awarta? To kaga wannan ai tufka da warwara ne. Da haka ko dai ya gyara, ya yi mu'amala da ke yadda kowanne miji yake da matarsa, saboda hakkinki ne a shari'a. Ba zai yi ki ta zama yana tauye miki hakki ba, ba zai yi ba. Ba zai yi ba. In bai da lafiya ya nemi magani. Idan kuma lafiyarsa ƙalau haka kawai ya ji kin ishe shi, to kin ga aiki tun da shi bai ishe ki ba, kuma akwai cutarwa. Za ki iya neman saki ya sallame ki in ya ƙi ki kai shi kotu. A cikin lalama ko a cikin can ba alƙali ya sa ya baki takardarki. Ba laifi kika yi ba, dan ku akwai cutarwa. Duk auren da yake alƙali ya bayyana gare shi akwai cutarwa ta ɓangare ɗaya, ba laifi ba ne dan an bayar da saki. Don haka za ki iya neman saki tun da ba zai gyara ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa da yawa daga cikin mata idan suna naƙuda ba sa sallah, ko da kuwa kwana nawa za su yi. Shine take cewa menene hukuncin hakan?
Ba a daina sallah haka kawai in dai ba wani abun da zai hana yin sallah ɗin ne ya zo ba. Sai dai idan wani ruwa ne ya zo sai a yi tsarki, a yi sallah. In lokacin sallah ya yi, a yi sallah. Kuma ko da ana cikin wahala ɗin.
Ruwan naƙuda in dai ba jini ba ne ya zo wani haihuwa, to wannan ba zai hana a yi sallah ba, kuskure ne. Da haka duk yadda mace take cikin naƙuda ko murɗuwan ciki kawai ta daina sallah, wannan ba daidai ba ne. Wannan kuskure ne gaskiya. Murɗuwan ciki kawai ya sa ta daina sallah. Idan tana zubar da wani ruwa ne, to wannan ruwa sai likita ya bayani ruwan menene. Yawwa, ruwan menene. Sai ta yi tsarki, ta yi alwala, ta yi sallah. Wannan shine fi dacewa. Da haka kuskure ne abin da wasu matan suke yi, in dai ba wato ka'in da na'in haihuwar ce ta zo ba. Wannan kuma ba za a ce mace ce sallah a cikin wannan yanayi ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma dai akan naƙuda ne, ina gama dai ita ce take cewa wace addu'a ya kamata a dinga yi wajen samun sauƙin naƙuda? Ta ce tana shan wahala, don Allah a taimaka mata da addu'ar da za ta yi wajen samun sauƙi.
Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Zan maimaita. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Wannan addu'ar ma'anarta Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahlan. Allah babu abu mai sauƙi sai abin da ka mai da shi mai sauƙi. Wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahlan. Kai Ubangiji, kai ne idan ka so abu mai damuwa, abu mai wahala, abu mai ɓacin rai, kana iya mai da shi mai sauƙi idan ka ga dama. Wannan addu'a ce mai kyau da duk wanda ya shiga damuwa ko matsi ya yawaita karanta ta, kuma insha Allah zai samu waraka. Don haka ki riƙe wannan addu'a ki ta karanta. Sannan kuma karatun Alƙur'ani, karatun Alƙur'ani duka, kamar yanzu misalin a samu Fatiha a ruwa a ta karantawa, ko ita ta yi ko wani ya mata. Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya tabbatar da riwayoyi da suka tabbatar da suratul Fatiha ruqiyya ce, kuma ana iya amfani da ita. Da haka a yawaita karanta Fatiha a cikin ruwa ana sha, shi ma maganin ciwon naƙuda ne insha Allah. Allah ya ganar da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da yara masu sikila, sai ta ƙara samun ciki. To akwai wani gwaji da ake yi kafin ciki ya girma, sai ya zama an auna ɗan cikin a tabbatar idan yana da sikila. So idan yana da sikila sai a zubar da cikin a yadda ta faɗa, idan kuma lafiyayye ne sai a bar shi. So shine take tambaya hakan ya halatta? So akwai likita Dr. Umar Yamko. So mun yi na ƙara tuntuɓar shi domin ƙarin bayani. Za ka fara amsa tambayar ko za mu ji ƙarin bayanin su tukuna?
Eh to da mun a bisa al'adar mu gaskiya kafin mu ba da wata fatawa akan wani abu da ya shafi likitoci, mukan nemi ƙarin bayani akan masu tambaya haka ne. Wannan ka yi dabara ƙwarai da ka yi hira da shi. Don haka bari mu ji abin da ita 'yar uwa ta faɗa daga bakin masana. Shin gaskiya ne ana iya yin haka din? Sannan sai mu faɗi matsayin shari'a da Allah ya sanar da mu, wallahu alam. Za a iya magana da shi yanzu?
Eh, zan na yi magana da shi.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ok, to ga ita mai yara sikila ɗin, amsan tambayar ta shine akwai gwajin da ake iya yi a farkon ciki. Idan mace ta ɗau ciki tun a farko, tun daga irin sati 10 haka zuwa sati na 20, akwai gwaje-gwaje da ake iya yi don a gano shin abin da take ɗauke da shi a cikinta ɗin nan sikila ne ko ba sikila ba ne. Idan ba sikila ba ne ba, to kaga sai a bar cikin ya ci gaba kawai. Idan kuma ya zamana aka gane sikila ne, to sai a yi ƙoƙarin a zubar da cikin. To amma kuma yadda dokokin Najeriya suke a yanzu, zan iya cewa ba a halatta shi zubar da ciki ba, sai dai idan za a ceci ita rayuwar uwan ne. So kaga yin hakan zai zamana akwai hatsari.
Option na biyu kuma da suke da shi shine akwai abin da muke kiransa da IVF, wato in vitro fertilization. Yadda ake yinsa shine ana ɗaukan ƙwayoyin halitta na namiji da kuma ƙwayayen halitta na mace, sai a haɗa a lab. Idan an haɗa, to sai a duba, sai a ga wanne ne wanda jininsa ba zai kasance na sikila ɗin nan ba. To idan an ga wannan, sai a ɗauka, sai a saka wa mace ɗin, sai a dasa mata ita a mahaifarta, sai ta ɗau wannan cikin. So kaga wannan zai zama na da sauƙi, ba a ma ɗauki cikin ba, an riga an gane ya yake da suna, shi sikila ne ko ba sikila ba ne. To sai dai kuma irin wannan abu ne wanda ba ko ina ake yi ba, sannan kuma abu ne wanda ake kashe kuɗi gaskiya, don ana kashe miliyoyin kuɗi. So kaga shi ma dai abun da ɗan wahala gaskiya.
To dokta, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A Dr. Umar Yamko, Allah ya bada lada. Yana cikin likitocin da muke tare da su kuma suna ba mu gudunmawa a cikin wannan da'awa. Lokacin da duk wani abu ya rikice mana, yana haskaka mana. To abin da za mu iya amfanuwa da shi dangane da maganar dokta shine fatawar da 'yar uwa ta yi kenan daidai ne. Ma'ana yana iya yiwuwa likitoci su iya gane mace cikin da za ta ɗauka ko ta ɗauka sikila ne ko ba sikila ba ne kafin delivery, kafin ta haifi ɗan. Yawwa. A nan abin da malamai suke cewa dangane da halaccin zubar da ciki ko kar a zubar da shi, kamar yadda shi ma likitan ya faɗa ne. Ana iya zubar da ciki idan za a ceci rayuwar uwa. Idan za a ceci rayuwar uwa. Ka fahimce ni? To su masu zubar da son su zubar da cikin sikila, ai suna zubar da shi ne don saboda gudun wahalar rayuwa.
Wahalar rayuwa. Kai yaron ya zo ya ci shan wahala.
Yawwa, a ta shan wahala. To gaskiya ni ba da fatawar da zan iya bayarwa a nan na halatta a sheƙar da ciki na sikila saboda gudun wahalar da za a iya tunkara idan an haife shi. Saboda yana iya ɗaukan watakila a samu sauƙi, watakila a sha wahalan, watakila ba a sha wahalan ba. Wahalan kuma ya danganta ga ba ni sunan shi, ga hali ko rashin hali da mutum yake da shi. To amma dai ina ba wa 'yan uwa haƙuri su ɗan ban dama, zan ƙara bincike da tuntubar malamai masana ilimi wanda suke gaba da ni da rayayyunsu da kuma matattunsu, mu ji me suka ce akan irin waɗannan matsaloli. Shin zai iya yiwuwa a halatta zubar da cikin sikila ba don ceton rayuwar uwar ba, a'a don gudun kar a haife shi a sha wahala? A bi ni bashi akan wannan, sai ka riƙe, in na bincike sai in yi bayani. Abu na biyu shine a cikin bayanin da shi dokta ya yi, a ɗauko wayayen haihuwarta da namijinta a haɗa shi a lab a maida masa ciki. Wataƙila wani zai iya tambaya halatta ko bai halatta ba. Ya halatta, malamai sun ba da fatawa kai, Amma da sharaɗi dole ta zama matarsa ne.
Da matarsa ce.
‘Ya'yan kwaikwayon ya zama na matarsa ne, shi ma namijin ne. To wannan idan ana iya yin haka kuma da halin ai haka, wannan ya halatta, babu laifi. Ya halatta ai. Kuma da mutane da hali ko gwamnati za ta rinƙa mutane wannan, to da an rage yawan mace-macen 'yan sikila da kuma faɗawa wahalhalunsu da yawa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa gidan da suke zaune ana kiwon kare, kuma wani lokacin suna ganin gashin karen a cikin abincinsu sosai. So shine take tambaya menene hukuncin hakan.
To na farko dai rashin halaccin kiwon karen ma. Rashin halaccin kiwon kare, shari'a ta tsoratar akan kiwon kare in ba da wasu sharuɗa ba wanda mun sha yin bayani. Karen farauta, karen gadin dabbobi ko karen kiwon dabbobi da sauransu. Shi ma da ƙa'idoji da dokokin ajiye shi. Ba wai kawai mutum ya ɗauki kare don alfahari saboda turawa suna ajiye kare a gida Ya ajiye shi ya ta cutar da mutane ba. Mafi rinjayen magana rashin halacci, haram ne. To kin ga tsakani da Allah wannan, idan ku ne kuka yi to kuna cikin haram a na farko. Abu na biyu, bayan haramcin kuma gashi karen yana muku ƙazanta, har gashin sama yana shiga cikin abincin ku. Kun ga wannan ai akwai haɗari ƙwarai da gaske, kuma zai iya taɓa lafiyar ku, zai iya taɓa ingancin siha, shine lafiya. Shawara ta anan, ko dai in ku ne kuke kiwon karen ku daina yi, ko kuma in ba ku ba ne ki gaya mai gidanki ku canja gida. Ki ɗauki wannan muryatawa da wannan bayani na da ne ki kunna wa mai gidanki, ki gaya masa ku tashi daga wannan gida da yake akwai kare a matsayin ku na musulmi. In kuma ku ne kuke kiwon to ku sallami karen, ku daina yin kiwon karen, shine fi muku alkhairi. Amma bai halatta ba, wannan ƙazanta ce ma, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa garin da yake zaune ya ce ba musulmai ba ne, ya ce kuma ya yi karatu daidai gwargwadon iko. Shi ne yake so malam ya ba shi shawara yadda zai ke koya wa yaransa karatu, kamar wani tsari zai dinga bi, so da yana so su samu karatu sosai, kuma garin da yake ce ba a karatun addini.
Alhamdulillahi, yanzu an samu hanyoyi na ci gaba ƙwarai da gaske ta hanyar koya yara karatu ko building capacity, mutum ya gina kansa shi a karan kansa. Wannan abu ne mai sauƙi, zai iya yiwuwa gaskiya. Ga hanyoyin kamar haka. Idan da hali ya nemi malami a rinka koya musu online, zai iya saka screen da komai online, malami yana koyar da su in mai hali ne. Ya biya malamin a wata, ya samar da kayayyakin da za a yi riƙa musu karatun. Yanzu za a iya wa yara karatu, malami suna kallon su a screen kuma su yi masa magana ya amsa. To ya musu wannan da ya je ya zauna a ƙasa ko a gari na kafirai wanda ba musulunci ba musulmai, ya cutar da rayuwar 'ya'yansa. Wannan kuskure ne. Abu na biyu, alhamdulillah akwai hanyoyin koyon karatu da yawa a YouTube, ana yi sosai ƙwarai da gaske. Shi ma ya bincika zai samu duk abin da yake so a koya wa yaransa, zai iya samu ya koya musu ta nan. Kar ya yadda ya bar su baya koya musu karatu. Haɗari ne mutum ya ajiye 'ya'yansa a gari inda ba na musulmi ba kuma baya koya musu addini. Ana jin tsoron in suka girmama wataƙila su canja addini, kamar yadda wannan ya faru da yawa. Da kuma dai sauran hanyoyi da ba sai na yi bayani a nan ba, zai iya ƙara tunani sosai da zai iya ƙarar su, ko shi kansa ya je ya koyo. Idan ya koya, ya koya wa yaran. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai su mata sun saba ɓoye karatu kafin su samu ilimin cewa mata za su ji yadda kansu ne. Shine take cewa yanzu tuhu za su yi ƙabili ne, za su yi sujada ƙabili saboda sun daɗe wai suna ɓoyewa.
Sai dai su istighfari su tuba, sun yi laifi kawai. Yanzu ƙablin ta shekara nawa zan ce ai? Ai tana da yawa, sai dai a tuba kawai, an yi kuskure. Amma dai sallah ta yi ai. Eh, tunda sunna ce aka jefar. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa inda take aiki ita kaɗai take saka hijab, amma kullum cikin wai har zaginta suke, kuma ta ce duk musulmai ne, wai har tambaya suke wai me yasa kullum take sa hijab. Ta ce umarnin Allah ne. To ta ce gaskiya ba ta jin daɗin hakan, tana son malam ya ƙara mata ƙwarin gwiwa.
Allah Ubangiji muke roƙo ya mata taimako, Allah taimake ki yar uwa. Kamar rajulun mu'minun ne min ali fir'auna yaktumu imanahu. Kina cikin mutane waɗanda suke ba su fahimci addini ba, ko suna da gurguwar fahimta akan addini, ko suna da sakaci akan riko da addini, kina rayuwa a cikinsu.
Kin yi ƙoƙari, kin yi ƙoƙari, kuma kin yi abin a yaba miki, Allah taimake ki. Ki ci gaba da saka hijabinki har ma da niƙabi inda dama. Ki riƙe wannan imani naki, baki sani ba kina da nisan kwana ko baki da shi. Alhamdulillahi, gurin aikin ki bai su hana ki sa hijabi ba. To wanda yake baki albashi bai hana ki ba, sai wani gama gari abokin aiki ya takura miki, ya je ya ta yi, su zage ki, su faɗi duk abin da za su faɗa a kanki. Wannan baya tsiro, ba zai cutar da ke da komai ba. Ke ɗin yanzu ki tausaya musu, su ne ba su fahimci muhimmancin saka hijabi ba, ba su fahimci ayoyin Ƙur'ani suka ce a sa hijabi ba, kuma suna rayuwa a cikin waɗanda ba sa sa hijabi kuma suna yaƙar hijabi. Abun baƙin ciki ne mutum musulmi, kai baka gina al'adarka ta addininka ba, kuma kana rushe taka, kana ɗaukan ta wasu. Yanzu ƙin sa hijabi ai al'adar wasu ne, ɗabi'ar wasu ne, mummunar ɗabi'a ce ta wasu da ba musulmi ba. To yaya za ka bar naka tarbiyyar da addini ya ma, tarbiyyar da Ƙur'ani ya maka, ka je ka kama tarbiyyar wasu? Wannan tunani ne da suke kai na kuskure, ke ne akan daidai, su ne suke kan kuskure. Ki ci gaba da saka ainihin wato hijabinki, kar ki daga kafa. Muna miki addu'a Allah ya tsare miki imaninki. Ki ci gaba da aikinki da hijabinki, ci gaba da cin salaranki, kar ki kuskura ki canja. Har ma Allah ya baki nasara, ki nasara, ki jawo wasu a ciki su fahimta. Allah ya tsare wa matanmu mutuncin su a wuraren ayyukansu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai tana da miji amma baya kula da ita. Wai duk inda ta fita maza suna kai mata hari, kuma amma ta ce tana shiga kamala, amma sai su ce suna santa. Wai abin yana damunta, wai amma yanzu har ta kai tana soyayya da wani. Wai amma a zuciyarta ba ta jin daɗi, tana tsoron haɗuwarta da Allah. Shine take so malam ya bata shawara, mata aure ce.
Yar uwata, lallai kina cikin haɗari, lallai kina cikin haɗari, lallai kina cikin haɗari. Matar aure da za ta zo tana soyayya da wani a waje, kin ci amanar aure, kin ci amanar mijinki, kin zalunci kanki. Kuma wannan abin da kike in ba sa kika ba, 'ya'yanki ma sai sun yi. Wannan fatawar ban ji daɗin ta ba, ta yi muni ƙwarai da gaske. Iya cin amana kenan. To amma ba wani ya jawo miki ba, mai gidanki ne ya jawo miki, tunda kin ce baya kula da ki. Ta yi kawaici ne, baya mata abin da ya kamata ya mata na biya mata buƙatar ta na ya mace. To kuma wannan ɗaya ne daga cikin illar da maza suke yi wa mata a yau. Namiji ya ajiye mace, baya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na shari'a a kanta. Namiji ya ajiye mace, baya biya mata bukatunta na shari'ar aure. Wallahi wannan zalunci ne. Kuma mantawa kai, ai akwai fatawar da muka daɗa karantawa a baya makamanciyar wannan. Ita kam ai sai da ta je ta faɗa ta yi lalata ba ta yi zina. Ko dai wata ɗaya da ya wuce ko wani abu kafin wata ɗaya. To kaga wannan yana nuna mana wannan abun ya fara yawaita, zaluncin da maza suke yi na ƙauracewa matansu. Yanzu ka duba fatawar da karanta ɗazu, wai ina son ki amma bana sha'awar ki. To baiwa ce Kuma ya ƙi rabuwa da ita.
rabuwa da ita.
Wannan zalunci ne. Wannan kar wata mace ta yadda da wannan gaskiya. Kuma duk abin da zaki zo ta dalilinsa zai iya jawo miki ki faɗa cikin sabon Ubangiji tabaraka wa ta'ala da fushin Allah, to ki ƙoƙari ki yakice shi. Don haka shawara ta anan, kina cikin laifi, kina cikin haɗari. Ki nemi mijinki ya dawo ya ci gaba da biya miki buƙatar ki. Idan bai zai bai ya sallame ki, ya sauwaƙe miki kurum. Duk inda zaki ki samu ya sauwaƙe miki, ki fita ki je ki aure na sunna, ki samu mijin da zai biya miki buƙatar ki, shi ya fi miki alheri da ki zo kina auren su kuma kina neman maza. Wannan abin ya yi muni ƙwarai da gaske. Allah ya bawa maza ikon gane wannan haɗari da suke ciki da kuma haɗari da suke jefa iyalansu a ciki. Allah kuma ya ba su ikon tuba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ta kasance tana yi wa wata mata rubutu na messages haka, saƙonnin na soyayya. To amma tana tunanin gaskiya matar ba mijinta take turawa ba, wani take turawa da daban, wani mutum take turawa daban. Shine take tambaya tana da laifi wannan rubutun da take? Sannan kuma wai yanzu ta rasa yadda za ta yi ta gaya wa matar ta ce gaskiya fa ita ba za ta ci gaba da rubuta mata wannan saƙonnin ba, tunda ta tabbatar ba mijinta take turawa ba. Shine take neman shawarar malam.
To wai ni daman injiniya ban sani ba. Daman mata sukan sa 'yan uwansu su rubuta musu wasu maganganu na soyayya sai su tura mazajensu.
Kwarai kuwa, ka manta wacce ta rubuto tambaya, shi har auren ma ya aure ta, sai ya ashe ba ita ba da ita yake soyayya ba, kanwata ce take ta mai messages ko wata ƙawarta daban.
Subhanallah.
Ya aure ta ta zama dinkin ba ta san komai ba, ya rasa yadda zai ya rubuto shawara yana nema zai sake ta.
Ok, mun yi wannan ko?
Eh, shi ma bata ce ta ya ɗauka da ita ce ta iya kalamai da komai aka yi ta yi.
Ya ɗauka ita ce mai wannan kalmomin soyayya. Ashe iska shirme ne kawai.
Ashe ba mata ba itan ba ce, sai da aka yi auren.
La hawla wala quwwata illa billah. To wannan rauni ne, wato su ba su da fasahan da za su yi.
Wasu ba su da shi, sai dai a dinga musu.
Ok, haka ake yi. Wani ma yau na ƙaru ai. Ashe suna yin haka.
Ƙwarai kuwa.
To na farko dai, ke baiwar Allah da kike da ƙwarewa ki rubuta kalamai na soyayya da jan hankali. A bai halatta ba wannan abin da kike yi. Saboda ai ke ma a lokacin da kike rubuta ai kina jin wani abu na daɗi. Kuma ana tura wani da ba mijinki ba, ke kanki din. Ka fahimci me nake nufi?
Eh.
Ita kanta din tana rubuta kalmomi na sha'awa, na soyayya, tana bawa wata, tana tura mijinta.
Ai watan ma wai ba mijinta take tura ba ma shi.
Kaddara yanzu nan matakin farko ne.
Okay.
Bai halatta ba ita ma din ai ta yi.
A ce ma ta yi.
To ai kaga ba ita ba ne take. Amma za ta iya koya mata.
Eh, na gane.
Yawwa, ta iya koya mata ga yadda zaki ki kaza da sauransu, amma ta amfani da wayarta, ta yi amfani da WhatsApp ɗinta ta tura mata, ita kuma ta yi kwafi ta tura. Wannan gaskiya akwai fitina a ciki. Abu na biyu shine, to kuma ya bayyana ma matar aure ce, amma in an tura mata ba mijinta take turawa ba, wani mutumin take turawa. Kin taimaka wajen kawalci da yaɗa barna a ciki. Kin shiga uku, wallahi ki je ki tuba. Kuma ma wannan ai magana banza ce ma, wai ki ce wai kin kasa ma yi mata bayanin cewa ba za ki iya ci gaba da tura mata ba. Ki je in kika mutu mala'ika ya kama dukanki, za ki bayani ai. Daga yau ki daina yi, tunda kin fahimci ba ma mijinta, ko mijinta ne ma bai halatta ba, ballantana kuma ba mijinta ba. Abinda za ki gaya mata, ki ce wance na ji karatu, na tambayi malamai, ko na ji wata an yi tambaya tana aikata irin abin da muke aikatawa, gaskiya ba zan ci gaba da yi ba, ina tsoron kada Allah ya kama ni, kuma abin da na yi na baya ina neman Allah ya fi. Ki gaya mata. In kina jin tsoro ki yanki wannan karatun da muka yi ki tura mata. Allah ya ganar da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta kasance ɗaliba mai neman ilimi, sai kuma Allah ya jarabe ta da rashin lafiya. Wai gaban hannayenta ne ta suke kumbura, ko ibada ba ta samun yi, ba ta samun damar yin aikin gida. Ta sha magani wai amma ba a warkewa a yadda ta faɗa, wai sai dai a samu sauƙi na lokaci. So shine take neman malam ya bata shawara ya za ta yi, kuma a taya ta da addu'a Allah ya bata lafiya.
Na farko muna roƙon Allah, Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya. Amma shawara ta shine a daɗa neman magani, ko na bature ko na gargajiya. Ban fiye gamsuwa kai tsaye da irin waɗannan maganganu a ce wai wani ciwo gashi ba a warkewa kwata-kwata ba, sai dai a samu sauƙi. Na yadda akwai irin waɗannan, amma dole akwai wani sababi. Wataƙila asibitocin da take zuwa ne ba su da ƙwarewar da za su iya gane menene dalilin wannan kumburin gaɓɓai nata, ko kuma ba ta da hali da za ta kai kanta asibiti mai kyau da za a iya mata bincike. Amma duk wata cuta da ka sani akwai maganinta. To amma ki ci gaba da addu'a, kuma ki ci gaba da neman magani. Ki iya abin da za ki iya yi, abin da kuma ya gagara sai a bar wa Allah.
Allah ya baki lafiya, Allah ya warkar da ke. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shekarunsa 25 amma yana tunanin aure ba yanzu ba. Ya ce yana da aiki alhamdulillah. To amma wai yana da wata lalura wai mai suna Becker muscular dystrophy. To wata lalura ce ya ce wadda take kashe jikin mutum a hankali, ya ce ƙarfin mutum zai ta raguwa, shekaru suna tafiya, wasu ma suna iya daina tafiya saboda wannan lalurar. Ya ce yana shakku akan magana aure gaba ɗaya, akan ko zai iya sauke haƙoƙin aure. Shi ne yanzu yake tambaya shawarar malam akan lamarin. Sannan kuma ya ce zai ma iya haƙura tun da dai Allah ne ya ɗora masa.
Allahu akbar.
Shi ma dai mun tuntuɓi likita Dr. Umar Yanko.
Ita akan Becker muscular ɗin?
Eh. Bari mu je abin da ya ce.
Bluetooth mode. Bluetooth mode.
To ga abin da likita ya ce.
Sannan kuma ga shi matashin da ya yi wannan tambayar.
Bluetooth mode.
So ban sani ba, likitoci ne suka riga suka gama bincike aka tabbatar da lalura ce take damunsa, ko dai har yanzu dai tunani ake ita ce take damunsa. Saboda gaskiya wannan lalura. Sannan kuma ga shi matashin da ya yi wannan, dan likita zai iya fara aiki har ya gama bai lalura ce take damunsa, ko dai har yanzu dai tunani ake ita ce take damunsa. Saboda gaskiya wannan lalura ce wadda ba a fiye samun ta ba, dan likita zai iya fara aiki har ya gama bai samu irin wannan kes ɗin ba a rayuwarsa. Sannan kuma lalura ce wadda a yanzu haka babu maganin da ake sha a warke, sai dai magunguna da mutum za a ringa ba mutum wanda za su tallafa masa kawai. So gaskiya yanzu ni na ce zan ba da ansa wannan tambayar zan iya yin kuskure, saboda ban san ya yanayin cutar take ba a jikinsa. So idan akwai wanda zai ba da ansan nan, ina tunani likitocin da suka tabbatar da wannan cutar suka gane ya yanayin ta take a jikinsa su ne ya kamata su ba da wannan amsar wannan tambayar gaskiya.
To, Dokta, muna maraba, insha Allah za a isar da.
To yanzu a nan gurin shi dokta ya nuna ya tabbatar da zai iya a samu ciwon ko? Ɗaya kenan. To da mu abin da muke so mu tabbatar shine, shin akwai ciwon? To akwai ciwon. To amma yanzu shi abin da dakta yake shakka, shi wannan mai tambayan mara lafiyan, yaya aka yi ya tabbatar da cewa wannan ciwon wannan ɗin ne?
Tunda ya faɗi sunan.
Tunda ya faɗi sunan. To Eh to ba mamaki kuma tunda ya faɗi sunan.
ko an tabbatar masa.
Wataƙila da ya kamata a yi hira da likitansa da ya tabbatar, amma dai abin yana da sauƙi. Abu na farko shine a yanzu da yake a yanzu, idan yana jin yana da lafiyar da zai iya yin aure ya riƙe mace, ya halatta ya aure ko da ku da ciwon a jikinsa, tunda hankali abin yake zuwa. Da haka halaccin aure gare shi tunda yana da buƙata kuma zai iya yi, ciwon bai gama kashe shi ba, to ya halatta ya aure. To idan ya yi auren yana ci gaba da shan magani ko ciwon ya ci gaba, to shi ma ba sake matar zai yi ba, sai ya ba ta zaɓi. Wance ga larurar da Allah ya jarrabe ni, za ki iya zama da ni a haka? A wallahi ba komai, zan yi ta maka hidima har Allah ya ɗauki raina ko ya ɗauki ranka. Shikenan ya halatta ya aurensa. A'a ba zan iya ba, to sai i sallame ta, ya mata isani ta tafi, sai ya je ya nemi wata macen da ta yadda da larurarsa za ta iya zama da shi. Yanzu wannan akwai matan da malam in dai za a aure su din a sasa a gida, a ba da abinci da safe da rana, wato ko motsi in baya yi za a aure shi. Da haka ka ba shi komai ya saurari wannan bayani, Ni ban ga dalilin da yasa bai iya kin aure ba. Kawai a samu negotiating da yarda da matar, in ta amince za ta iya yi, iyayenta sun amintu, ya je auren su, saboda a matsayinsa na ɗan adam namiji yana buƙatar mace a kusa da shi, kuma ma mai ciwo ai yana buƙatar mace za ta kula da shi.
Matar.
Da haka ya halatta ya aure idan matar da zai aura ta aminta za ta iya kulawa da shi. Daman ai hakkinta ne kuma ta sariyar, ta ce babu komai. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa don Allah a yi wa maza wa'azi masu ƙwace yara tun suna ƙanana daga wajen iyayensu mata idan sun rabu kenan. Ta ce kuma ba riƙon kirki suke yi wa yaron ba, ƙarshen ta ma kawai don su ƙuntata wa wannan iyayen matan ne. Shi ne take cewa a faɗa musu akwai sakayya tun daga duniya kuma akwai hisabi tsakanin su da yaran nan.
Gaskiya ne.
Kama yi wa'azin nan.
Yana daga cikin damuwowi da ake samu idan aure ya mutu, wasu mazajen su karɓe 'ya'yansu su ce su za su riƙe. Wato ba za ka iya sakin jiki ba ne malam, ka faɗi wata fatawa tsayayya guda ɗaya akan wannan abun saboda matsalolin suke faruwa.
Ina caccanzawa.
Yana canjawa. Duk wanda ka ga auren matar ya mutu ya ce sai ya riƙe 'ya'yansa, akwai wani abin da ya dogara da shi, yana gudun ko hali da ɗabi'ar matar ta riƙe masa ɗansa. Matar da take da wannan sifan ita za ta riƙe mai ɗansa, bai zai yadda ba. Don me? Ya fi kowa sanin halin matar. Na ɗaya kenan. Ba mamaki kuma akwai waɗanda suke neman kuɗi ma da sana'ar. Sana'a ce. Miji ya mutu, wannan aure ya mutu, ki ɗebe 'ya'ya don a rinƙa baki albashi. Kuɗi suke karɓa tsubu, wani sai rinƙa ba da 100,000, 200, 300 da sunan a ciyar masa da 'ya'yansa, kuma ba ciyar da su ake ba. Duk kuna yi mata, kuma duk an sani. Ka je kai ta tura kuɗi a kula maka da 'ya'yanka, ta rinƙa canja atamfofi tana yin zawarci da su. A je a yi kwalliya wani da kuɗinka da ka bayar a kula maka da 'ya'yanka. To kaga wannan ba za a ba su fatawa a ce su je su miƙa wa mata 'ya'yan haka akai ba. Duk da cewa akwai hadisi, almar'atu ahaqqu bi waladiha ma lam tankihi. Mace ita tafi cancantan ta riƙe ɗanta matuƙar ba ta yi aure ba. Lallai a ƙa'ida ɗa ya kamata ya zama yana hannun mace, musamman ɗan da ake renonsa ba wai babba ba, in ba ta yi aure ba. Ita ma tana yin aure to ta mai da shi gidan ubansa, ubansa shi zai riƙe ya ci gaba da kulawa. Abu na biyu kuma su matan malam suna da gaskiya wani lokacin. Mutum zai ta burin shi zai riƙe ɗansa, ya je kai ɗan wajen kishiya, ita kuma kishiya ta yi ta azabtar da ɗan. Yana faruwa. Saboda magana ta Allah, galiban yanzu kishiyoyi ba sa iya riƙe 'ya'yan da ba nasu ba. Sai dai in miji ya zama jajirtacce, tsayayye, mai sa ido, mai kula, ba zai bari a masa ganganci a gidansa ba. Amma yawanci idan mutum ya ɗauke ɗan ya kai wai ya ba wa matarsa za ta kula masa da shi ɗan kishiya, matan wannan zamanin da yawansu ba sa yi, suna da ha'inci da cin amana. To kuma kaga mace ba za ta ji daɗi auren ta ya mutu ba, ana azabtar mata da 'ya'yanta. To ita wannan baiwar Allah ai sai a gaya mata me yasa ta kashe auren. Su ma ku daina kashe auren. Na sha gaya wa mata a karatu, wani lokacin laifin da miji zai maka ka haɗiye ka shanye saboda gudun baƙin wulaƙancin da zaka iya tararwa bayan an sallame ka. Ya hana ki kwanciyar hankali bayan ya rabu da ki. To gwanda ma ki jure da rashin kwanciyar hankalin da kike tare ƙarƙashin auren sai 'ya'yanki suna tare da ke. Ana iya zaman aure ba dan halin miji ba, dan kawai ka kula da 'ya'yanka. 'Ya'yanki jarinki, 'ya'yanki rufin asirinki. Ki zo ki kashe auren, ki biya zuciya ki kashe auren, ki zo ki tafi 'ya'yanki su galabaita su tozarta. Musamman abin tausayi waɗanda suke da 'ya'ya mata. Ki bar 'ya'ya mata gandan gandan a hannun kishiyoyi. A ji yaranki 'yan mata suna fita yawon neman maza. Baki hankali ba, baki tunani ba. Wanda ki daure duk wata damuwa ki haɗiye, ki manta da shi mijin, ki ɗauka ba Kamar ba ma auren kike ba, ke yanzu kina tarbiyyar yaya ne. Ki raka, Allah ya sa su yi aure, Allah ya sa su yi ƙwari, shikenan. Duka ɓangarorin guda biyu gaskiya suna da damuwowi, suna da matsala. Haka mijin da yake da haƙƙi ko yake da shakka akan tarbiyyar da uwa za ta yi wa 'ya'yansa, wataƙila a galabaitar masa da 'ya'ya, wataƙila a mai da su ma marasa addini. Wani gidan za a ga malam ba su da addini, 'yan duniya ne kawai. Ka ɗauki ɗanka kurin ka je ka bar mata zai lalata maka da. Ai dole ka yi yaƙi karɓi ɗanka, saboda ita ma ta saba wa shari'a. Ai shari'a bata ce a ba ta ɗan ta je ta tozarta shi ta wulaƙanta shi ba. Ai to wannan shine, dole sai an duba ɓangarorin guda biyu. Allah ya bamu nasara, Allah ya ganar da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambayar sai na ga kamar mun ansa ta last week, take ce yake cewa ko take cewa baya wankan janaba, wankan haila kawai take yi. Wannan ai mun amsa ta, wai bata san cewa fitan mani yana sa ai wanka ba.
Eh, mun ba da amsa.
Yawa, sallolinta da suka wuce ta wai shine.
Eh, ta je ta istighfari, ta tuba zuwa ga Allah. Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa tana da kishiya, ita ce amarya, amma kuma wai kwata-kwata ba sa jituwa da kishiyar, kullum cikin faɗa suke. Baya sa ta abubuwa, wai ita sai dai ya sa ta. Baya sa waccan ɗin wacce suke Uwar gidan kenan.
Uwar gida ko amarya?
Baya sa ta, sai dai ita wannan ɗin ai ta sa ta aiki. Kuma in ba ta yi ba ya zama laifi. Shine take tambaya ya halatta ta yin a ce ita kaɗai za a yi ta sa aiki?
Na farko dai sai a yi haƙuri. Ina baki haƙuri dangane da zaman aure ɗin yana buƙatar haƙuri. Kuma mazan kala-kala ne. Mazan kala-kala ne. Akwai wanda yake kula da adalci, akwai wanda yake kula da hakki, akwai wanda yake lura da ya kamata, akwai wanda kuma gaskiya baya yi. A ka'ida in mata guda biyu ne, to kowa ya kamata a ce an raba mata aikinta. Bai kamata a ɗora miki aikin da ba naki ba. Bai kamata a ɗora miki aikin da ba naki ba. Idan aka ɗora miki aikin da ba naki ba aka ce ki, an zalunce ki. A nan gurin kina da zaɓi ki yi don biyayya wa mijinki, ki samu matsayi a wajen mijinki. Wannan abu ne mai kyau tunda ba za ki cutu ba, ki je ki ci gaba da yi. Amma ya sani wannan aikin ba ke ya kamata ki ba, wance ne ya kamata ki ta yi. Abu na biyu, idan aka yi ta saki aikin ya miki yawan da zai iya cutar da ke kuma ba naki ba ne, to ya halatta ki nuna cewa ba za ki iya ba. Ba wai dan bai isa ya saki ba, amma ki ce ba za ki iya ba, an shiga hakkin ki, a sa waccan ta je ta yi. Amma ki sani cewa wani namijin yana da rauni ne, baya iya buɗe baki, yana tsoron wance. Ya buɗe baki ya ce mata wance yi kaza, ba zai iya yi ba. To wataƙila mijinki irin wannan mutumin ne. Don tsare aurenki, don tsare mutuncin aurenki, don tsarewa wataƙila akwai tarbiyya, akwai yaya. Ina ba da shawaran ki ci gaba da yin aikin in dai ba za ki cutu ba, amma ki gaya masa wannan fa ba nauyinki ba ne, amma kina yi ne don ki masa biyayya. Wataƙila miki addu'a ce wance wallahi na sani, na gode. Kuma wani abin da yake faruwa shine mata ba kwa ganewa. Wani lokacin idan miji ya samu matar da yake son ta, yake jin daɗin mu'amala da ita, to ya fi gamsuwa ya bata duk wani aiki ta yi masa, kawai ya huta da baƙin cikin waccan. Yanzu wata ɗin in an sa ta, wataƙila uwar gidan ta rena shi, ba za ta yi ba, amma ke kuma ya san in ya sa ki za ki. Kin ga privilege ne a wajenki, matsayi ne a wajenki. Alhamdulillah, mai gidanki ya ɗauko aikin da uwar gidanki ya kamata ta yi, tunda ita ba ta masa biyayya, ya sa ke kina mai biyayya kina yi. To ni ba zan baki fatawa in ce ki daina yin aikin ba, kuma ɗan matsayin da kike da shi, matsayi da kike da shi a wajen mijin naki, kuma ki rasa shi. Ni dai a iya fahimta ta a wannan ɓangare, ina ganin akwai mazajen da suna sa matansu su yi musu aiki ne, wasu matan ko da aikin ba nasu ba ne, saboda sun fi jin daɗin aikin waɗannan ɗin, kuma sun fi musu biyayya, ba wai don mugunta ko don ƙeta ba ne.
To ba mamaki matsayinki ne ya kai a wajen mijinki ya zaɓe ki yake sa ki ayyuka, yi min kaza, yi min kaza. Kar ki ɗauki wannan abun akan matsayin keta, kar ki ɗauke shi a matsayin mugunta, wataƙila matsayi ne kike da shi ya sa kike. To kin ga wannan sai ki ci gaba da yi, Allah kuma zai baki lada. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa, Assalamu alaikum. Ta ce, I'm a medical doctor who had completed my NYSC, and to continue with residency, I have to travel to some selected states, including Abuja, to write an exams. And I read a hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam which prohibited the traveling of a female without her muharram. And I am not married. My brother and father have other things to do, going and cannot go with me for the exams. Please, Malam, what do you suggest I do? And finally, she said, please, Malam, include me in your prayers. May Allah subhanahu wa ta'ala grant me a pious husband. Amen.
To, alhamdulillahi, nan abin da nake so nuna mana, ya kamata mu yi Allah godiya. A ce ana samun yara 'yan mata 'yan boko masu kishin addini da tsoron Allah irin waɗannan. Yanzu wannan da Hausa abin da take faɗa, yarinya ce budurwa likita. Ta kai wani matsayin da tana so ta ci gaba da ayyukanta na likitanci, dole sai ta je wasu garuruka, Abuja, Lagos, ina ne, ta je ta zana jarabawa don ta samu wani matsayi da za ta samu. To amma ita ta karanta hadisi, annabi ya hana mace ce tafiya ba muharrami, kuma babanta da yan uwanta suna da abubuwan da za su yi, ba za su raka ta ba. Shi ne take neman shawara yanzu ya za ta yi. Na farko, wannan yarinya Allah ƙara mata imani, Allah kuma ya ƙara mata fahimtar addini, Allah ya taimake ta. A hadisin cewa bai halatta ga mace ba ta yi tafiyar kwana da yini, kwana da me?
Da yini.
Da yini face da muharraminta. To kamar yanzu dai a Najeriya yi in daga Kano ne za ta bai, kaga bai kai kwana da yini ba. Idan a Maiduguri ma take bai kai kwana da yini ba. Za ta iya hawa jirgi a awa ɗaya ma ta je inda za ta je awa 2 ma.
Tana da hali.
Yau, don haka da ta yi asaran wannan aikin da matsayin, sai ta hau jirgi. Idan ta hau jirgi zai kai ta a cikin 'yan lokaci kaɗan. Kaga ba ɗauki wannan tsawon lokacin da hadisin ya faɗa ba. Ka fahimta? Wannan kenan. Abu na biyu, in ba ta da kuɗi ta ƙoƙari ta tara kuɗi for that purpose. Abu na uku, in ta hau motar ma ba ta saba hadisin ba, tunda in dai lokacin ne bai kai ba. Abu na huɗu kuma ya zama mata larura tunda ba wanda zai raka ta. Yanzu a nan za mu fifita janibin samun aikin nata akan Musa ta bar
tafiya.
Tafiyan ta yi asara, kuma a yi asaran wannan mace mai imani irin wannan a aikin likitanci. Da haka ya halatta ta tafi, ko ta hau jirgi ko ta tafi a mota, ya halatta ba laifi, ko da kuɗin uwanta bai raka ta ba ko babanta bai raka ta ba. We have heard your question and it is very clear and understood as engineer read it now. We prayed for you for your piousness, alhamdulillah, and your dedication to your religion and good understanding of the hadith of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. So may Allah make it easy for you, continue to protect you in your life. And we are also praying for you. May Allah give you a pious husband that can take care of you, protect your interests, and so on and so forth. The answer is as follows.
If you can reread the hadith, the hadith does not affect you. It does not affect you. Since you are living in Nigeria, the duration that is mentioned in hadith, in that hadith, you cannot cover the duration before reaching the destination that you want to reach. So it will not affect you. You can go. And there's another solution to your question, is that you can use, you can go by air. There's no any place in Nigeria that you can take 2 days or one day before reaching the place in Nigeria. So you can go by air. If you will go by air, the hadith does not affect you. And even if you will go by road, I hope that the hadith will not affect you. So you can go. Don't allow the opportunity to pass without participating in that exam that you are saying. So you can go, inshallah ta'ala. Even it happened that the duration can affect you, it is a darura because you don't have anybody that can escort you. So you just go and do your exams, come back, inshallah. And we are praying for you. May Allah make it easy for you. And may Allah accept our ibadat. Wa shukran jazilan. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai duk wankan da mutum zai yi, alwalar da mutum zai yi duka a cikin wanka, wai dole sau ɗaiɗai kawai ake yin alwalar?
Eh, sau ɗaiɗai ne za a yi. Za a yi mara ɗaiɗai ne. Sannan sai a zo a yi. To a yi alwalan ma, ai ana yi ne ga ai wankan ma ya shanye alwalar gaba ɗaya. Wanda ma zai yi wanka gaba ɗaya, ai ba sai ya tambayi sau nawa zai yi alwala ba. Yau wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa sun samu matsala da matar yayanta, suna faɗa da ita, yayyan dai suka zo da mamarta. To ya dinga shigar wa matarsa yana furucin tafi kowa muhimmanci a gunsa, sai mamarta ta ce ta yi shiru. Sai ta ce, wance idan kika ƙara magana Allah ya tsine mata albarka. Allah ya tsine miki albarka, ta faɗa. To bayan gama faɗan dai ta nuna ta yi nadama faɗa mata wannan kalaman da ta yi. To shine tana so malam ya mata ƙarin bayani akan wannan tsinuwar da mahaifiyarta ta yi. Wai mahaifiyar za ta yi istighfari ne, sannan kuma ko addu'a za ta mata? Shine take tambaya wannan tsinuwar za ta bi ta? Ba da dai sake magana ba ta ce a lokacin.
Tsinuwar ba za ta bi ta ba, kuma tsinuwar ba ta da amfani. Tsinuwa ce da aka yi ta cikin fushi kawai, ba an yi ta an qasd da niyya ba. So ki je ki ci gaba da biyayya wa mahaifiyarki, kuma ki ci gaba da addu'a. Amma nan tsinuwar ta kuskure ce, kuma ba a yi ta akan gaba ba, kuma ba zai taɓa ki ba, zai shafe ki ba, insha Allah. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tun tana yarinya mai gidan da ya riƙe ta, wai ya takura mata haye ta jima'i da ita har sau da yawa.
Ban gane ba fa.
Ɗan uwanta ne ta aka kai ta riƙo gidansa. So ya haye ta lalata da ita sau da yawa.
Inna lillahi.
So yanzu ta girma, ɗansa yake santa kuma zai aure ta.
Ɗan mai gidan.
Ɗan mai gidan. Shine take tambaya wai a musulunci ya halaccin auren, ya halatta?
Allah sau ya halatta. Ai zina ba ta haramta halal, haka malamai suka ce. Zina la tuharrimul halal. Wannan saduwar da suka yi ai ba saduwa ce ta sunna ba. Da saduwa ce ta sunna, da saduwa ce ta shari'a, har abada ɗan bai zai aure ta ba. Amma saduwa ne na laifi, saduwa ne na sabon Allah. Kuma tun da dai ɗan bai sani ba, kuma ba wanda ya sani, To ya isa ka, karki sake faɗan maganan nan. Kin yi tambaya an baki fatawa, ki je ki auren ki da yaro, ki nisanci ubansa kuma. Ko gaisuwar wani abu kada ya sake kawo ki haɗa ki da shi. Amma ya halatta. Daga nan nake kira ga mutane su ji tsoron Allah. Mutane su ji tsoron Allah. Mutane ku ji tsoron Allah. Yanzu a ɗauko maka yarinya don ka taimaka mata, ka ajiye ta a gidanka, saboda cin amana da rashin mutunci. Mutum ya zo yana kwanciya da yarinyar da aka kawo gidansa kuma 'yar uwarsa, an kawo ta don ta taimaka wa iyalinka, ka mai da ita kamar karuwa. Yanzu mai wannan halin, mai wannan ɗabi'ar yana so ya gama da duniya lafiya? Wannan wani irin dabbanci ne wannan. Wannan wani irin cin amana ne wannan. To yanzu gashi ka gama ɓarnar da kai da ita, ɗanka ya zo kuma yana son ta zai aure ta. Kai, Allah ya sauwaƙe. Shawara ta biyu, injiniya, idan akwai wani mai neman ta ba ɗan mai gidan ba, to kar ta auri ɗan mai gidan don kwanciyar hankali da kuma tsare mutuncinta da kimarta, ta auri wancan wani baran daban ba ɗan mai gidan ba. Amma nan shawara ne, ba dole ba ne. Wallahu alam.
Allah saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai kayan ɗaki ne na ƴar uwarsa, yana neman kuɗi zai yi kasuwanci. Sai ta ce masa, sai ya ce ta siyar ta ba shi kuɗin ya kasuwanci. Sai ta ce to ai kuma idan ta tashi siya kuɗin ba zai ishe ta ba ta sayi sababbi. Sai ce to zai ba ta kuɗin a matsayin sanda aka sai mata kayan a sababbi.
Ban gane ba. Zai ba ta in ya zo biya?
In ya zo biya.
Yanzu ta siyar masa da kaya. Ta siyar da kaya a matsayin tsofaffi.
Yau tsofaffi ne kayan. Amma idan za a biya ta kuɗin sababbi za ta zai biya. Shi ne yake tambaya, riba ta shiga ko kuma
Ƙwarai kuwa, riba ta shiga. Ai bashi ne da ƙari. Ba wani kwana-kwana ce, bashi ne da ƙari. Idan suna so su halatta wa kansu wannan kasuwanci, wane zan sayar da kayan ɗaki na, ka je ka juya kuɗi da abin da aka samu ka rinka bani riba. Ka ga riba ta samu. Wataƙila shekara 2, shekara 3 tana cin riba, tana cin riba. Ran da ya zo zai biya ta kuɗinta, to zai biya ta kuɗinta ne iya kuɗin da ta saka a cikin jarin nan shi zai biya. Wancan riba da aka yi ta raba tana amfanuwa, kaga ta ƙaru, wannan halal ne. Amma ya je karɓi kuɗi ya riƙe, ya ta cin moriya, ran da zai dawo da shi kuma ya dawo mata da shi a matsayin sama da abin da ta bashi, wannan riba ne. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wata matsala ce wai take damun shi akan matar da zai aura, ya biya sadaki saura kayan lefe. Wai duk lokacin da suke waya da ita wai shauƙi yake ji har ya dinga mazi yana ɓata shi. Wai ko gidansu ya je, wai idan ta taɓa shi a yadda yake faɗa, wai sai ya ji mazi. Shine yake so wai idan zai yi sallah sai ya yi wanka, kuma menene wai halaccin abin da suke yi? Shi yana tunanin sau da an biya sadaki.
Na farko dai haram ne yake aikata. Wayar sai ka daina, tunda jarababbe ne kai, kaga sai ka haƙura da buga wayar. Na biyu, ka daina zuwa gidan nasu ma, tunda lokacin auren bai yi ba. Yanzu me ya kai shi ma ya taɓa ta ko ta taɓa shi?
Suna ganin an biya sadaki dama.
Ba da sadaki ba shi ke halatta mutum ya mu'amala da mace ba.
Yau to shine jan hankalin da za a yi. Shi a tunaninsa tunda ya biya sadaki.
Ba da sadaki ba shi ba ne. A'a, Ai ba a ɗaura aure ba, sai an ɗaura aure. Idan kuna so sai ku haƙura da sauran tsarabe-tsarabe, Juma'a mai zuwa ku je a ɗaura muku aure, ku je ku ta fafata. Sauran buƙatu kuma kwa zo ku yi su daga ƙarshe. Amma nan haram kake yi, haram take yi. Ka daina zuwa gidan, ka daina buga mata wayan, ku ta zaman jira. Shi ma wannan ɗaya ne daga cikin illan dogon neman aure. Dogon neman aure yana zuwa da matsaloli da yawa. Ya ku iyaye, dogon neman aure yana zuwa da mashakil. Fitintinu suna nan da yawa. Allah ya sa mu gane. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai a wajen aikin su ne ya ari wani abu ba a sani ba, ya ajiye shi, yanzu kuma aka sace abin. Wai shi ne yake tambaya, sai ya biya?
Ƙwarai kuwa. Me yake so mu ce masa? Ka je ka ɗauki kayan mutane ba da izini ba, kuma aka je aka sace, ba dogon turanci, ka je ka nemo kayan su ka maida musu, sai ya biya. In ba haka ba kuma sunan ka ɓarawo, ka yi sata ne don ba da izini ka ɗauka ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne a wajen mijinsu, kowace da gidanta. Ta ce amma waccan ɗin wai yana abincin da yake bata gaskiya ba irin nasu ba, su dankalin Turawa da ƙwai yake kai mata, wai bata cin shinkafa. Su kuma sai ya dinga kawo musu dankalin Hausa.
Shi mai gidan?
Eh, shi da su shinkafa.
Ɗan duniya.
To shi ne take tambaya, hakan yin adalci ne?
To ba mamaki kafin ya aure ta, ta mai sharaɗi ita dankalin Turawa za ta ci, kuma ba ta cin kaza, wataƙila ko ba ta da lafiya, wataƙila.
Ta ce lafiyar ta kalau, sai da na tambaya ko akwai lalura ne? Ta ce ai lafiyar
To bai yi adalci ba. Bai yi adalci ba, mijin bai yi adalci ba. A tunatar da shi ya ji tsoron Allah, abin da ya ba wannan gidan ya ba wancan gidan. In ba haka ba zai tashi ran tashin alƙiyama ɓangaren jikinsa gaba ɗaya a shanye a zube. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana son ya yi aure amma baban shi ya hana. Ya ce kuma yana da buƙatar auren nan. Ya ce saboda yana da ƙarfin sha'awa kuma yana da sana'a. Ya ce don Allah malam ya taimaka ya yi jawabi, insha Allah zai ɗau bidiyon sai ya kai wa mahaifinsa. Ina gama daga ƙasar Ghana ne ko kamar wanda ya turo tambayar nan.
To na farko dai, abinda shari'a ta ba da dama wa uba akan ɗansa akan aure, ya ba shi shawara. Ya ba shi shawara. Ita ku shawara idan an bayar fa ba dole abu ba. Wataƙila an ba da shawarar mutum kuma yana ga wani akwai wani abin da ya fi wannan shawarar muhimmanci. Abu na biyu, uba ya sani, duk wani uba ya sani cewa ba yi da hakkin ya hana ɗansa aure. Ba yi da hakkin ya hana ɗansa aure a lokacin da ɗan nan yake da buƙatar auren, kuma a lokacin da ɗan yake da ikon ya riƙe aurensa. Babu wannan dalilin a shari'a. Auren nan ibada ne, auren nan Allah ne ya ce a yi, auren nan shari'a ne. Yaya mutum ya kai Munzali, ya balaga, kuma ya ɓoye, ya bayyana kunyarsa, ya bayyana sha'awarsa, ya ce shi yana cikin sha'awa, kuma ya ce yana da sana'a, kuma a ce ba zai aure ba saboda wani ra'ayi ko na fahimta shi na uban. Uba bai da wannan hakkin, bai da wannan ikon, saboda shi aure wani abu ne tsakaninka da Allah. Haka duk yaron da ya ga yana so zai aure, in ba kai masa aure ba ka ce je aurensa, kai masa addu'a Allah sa masa albarka, amma ka ce wai ba za ka yi ba, to za ka iya bashi maganin sha'awan ne? Ba za ka yi maganin sha'awan ba. Kamar yanzu yarinya ce ta kai munzalin aure, tana son ta yi aure, a ce kuma wai dole sai ta je ta yi karatu, kuma ita ta ce auren take so. Akan tilasta mata ta je ta yi karatun, wataƙila ce tana zina, mai amfani? Hakkinta ne a auren da ita a taimaka mata, sai dai idan ba hali ko kuma ta zo da mutumin da yake mutumin banza ne. Da haka wannan uba ya yi haƙuri, ya sahale wa ɗansa, Ya je ya auren nan duk da cewa ba hakkinsa ba ne, kuma in ɗan ya yi auren bai saba wa Allah ba, saboda yana buƙata. Kamar yanzu mutum ya ce zai tashi ya yi wani abu ne na ibada, a ce kar ya yi, ba ya da haƙƙi. Kuma ana bin mutum ne akan ɗa'a. Yanzu wannan hana shi auren da ya yi, ai ba ɗa'a ba ne, ba bin Allah ba ne. Kamar yana ƙoƙari ya hana shi abin da Allah ya ce ya yi ne. Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Allah ne ya ba da ka'ida, ya ba da doka a yi auren nan. To kai kuma babanka ya zo ya ce ba za ka yi ba. Me yasa ba yanzu zai ba, ban ga dama ba. A'a, wannan kan gargajiya ne, ba addini ba ne. To amma a ƙarshe ina baka shawara ka ci gaba da yi wa babanka biyayya, ka ci gaba da lallaɓa shi, ka haɗa shi da abokanansa da 'yan uwansa da malamansa. Ya yi haƙuri ka je ka yi aure. In kuma ka ga ka matsu za ka saba wa Allah, ka je ka yi auren ka kawai. Allah ya sa albarka.
Daga kamar yake sunan shi ya ce Ishaq Rabi'u.
Daga kamar ko? To Allah ya ce maka, Allah ya ce maka.
To Allah ya sa, ya ce ai bidiyon ma zai ɗauka ya kai wa mahaifin nasa. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Wannan yake cewa wai yana da iyaye guda biyu, shine yake cewa ya dace ya ba wa babansa 10,000, maman kuma ya bata 5,000 saboda jarin baban ne ya yi ƙasa.
Ba laifi, zai iya yi.
Okay. To Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shi mazaunin Saudiya ne, to lokacin corona ya dawo Najeriya ya aure da niyan idan ya dawo sai matar shi ta biyo sa. So aka yi ta neman biza bai yiwu ba. Ta je Abuja kusan sau 5 dai bata samu wannan biza ba dai iyayen suka matsa ya sake ta. To kayan ɗakinta sai aka ce za a siyar. Da mamansa da ita maman yarinyar aka zo aka siyar da kayan ɗaki aka ajiye kuɗi. Ina ga sanda aka yi auren kenan. So daga baya kuma bayan sun rabu sai suka ce to bari su mayar musu da kuɗin, tunda ai ba zai yi a ɗau kaya a tafi da su Saudiya ba dama. To tunda aure ya mutu sai aka ce za a mayar da kuɗi. Sai suka ce su kuma ba za su karɓi kuɗi ba, dole kaya za a ba su ko kuma su ambaci kuɗin da suke so shi za a ba su. Har ƙara kotu suka kai. To shine yake cewa shi idan ya dage iya kuɗin nan da aka saida zai ba da, yayi laifi?
Bai laifi ba, bai laifi ba. Tunda ai da yarjejeniya aka sai da kayan. Da yarjejeniya aka sai da kayan. Da aka yi ɗauki kuɗin su ya ba su.
Eh, amma je kotu yanzu sai da alƙali ya ina.
Eh, shikenan, amma dai a shari'a dai alƙalin ma zai duba shari'a abin da zai gaya musu kenan. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa, take cewa waya halaccin saka a baya irin wanda take mai faɗi ba mai kama jiki ba, amma wai sai dai gyalen baya wuce ƙirji.
Idan ya rufe jiki, dama abin da ake son mata su sa kayan da zai rufe jikinsu ba za a gani ba, ya halatta. In dai ya rufe jiki bai ba da shape ba, bai ba da alamar jiki ba, ya halatta. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai idan kashin kare ko fitsarinsa ko yawunsa ya taɓa mata kaya, dole sai ta wanke sau 7. Sannan idan musulmi wai ya bar sallah ya daina wankan janaba, idan ya tuba wai ya dawo wai sai ya wanke kayan sawarsa sau 7 kafin su zama masu tsarki, wai kuma sai ya yi wanka?
Hadisi ya zo dai, idan kare ya yi lallagi a cikin kwanan ɗaya daga cikin ku, idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum falyagsilhu sab'a. Hadisi ne ya zo, annabi ne ya faɗa, in dai kare ya sa baki ya zuba miyau ɗinsa sai an wanke sau 7. Ulahunna biturab, na farko a sa turbaya. Haka hadisi yake sahihi ingantacce dangane da idan ya taɓa wannan, amma banda kashinsa da fitsarinsa, shi kashinsa fitsarinsa an wanke ya wadatar. To sai kuma ɗaya magana me ita ce? Me ce?
Wai idan mutum ya daina wankan janaba.
Ok, wanda ya daina wankan janaba baya kawai ya daina?
Eh, ya daina sallah, ya daina wankan janaba.
Wai idan ya tuba sai ya wanke kayansa sau bakwai kafin su zama masu tsarki?
A'a, a'a, a'a. Me ya samu kayan, me ya laifin kayansa? Ba abin da ya samu kayansa. Kawai dai ya je ya tuba ya ta istighfari. Idan yana shakkar tunda baya sallah yanzu wataƙila akwai najasa a jikin kayansa, ya wanke sau ɗaya wadatar. Ya je ya ta istighfari kuma lamarinsa sai Allah ya san yadda zai da shi. Dan wannan mujrimi ne ba ƙarami ba. Haka kurin mutum ya daina sallah ya daina wankan janaba.
Haka ce boka ne ya sa shi.
Ridda fa yayi. Allah ya sauke.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da mage, wai ita ta raini magen yayin ta girma. Ta ce to idan tana sallah ko tsayuwar dare ko farilla ko nafila, magen za ta yi ta shiga gabanta ko ta ture ta sai ta sake dawowa. Shine take tambaya ya matsayin sallarta.
Sallarta tana nan. Sallarta tana nan. Tunda ai dabba ne ita wannan, ba ta da hankali. Babu doka babu shari'a a kanta. Lalle ai ƙoƙari a hana ta zai hannu, amma tunda ita babu wata doka a kanta, ba ainihin ba za a ce a sallarta ta ɓaci ba. Duk da akwai hadisi akan kare shi ma ba dokan a kansa, to amma shi kare an specifying ɗinsa, an ambace shi ambato na musamman. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai yau kusan shekara 5 da yin aurenta. Wai amma lokacin da ta yi auren, wai akwai igiyar auren wani a kanta fa.
A'a.
Ta je ta yi wani auren. Wai amma dai yanzu Allah ya sa auren wancan ya mutu.
Na biyan?
Na farkon. Aure ta akan aure. Shine take tambaya, gashi kuma har sun haihu da wannan. Shine take tambaya ya matsayin wannan auren da ta yi na biyun yake. Gashi har sun haifi yarinya ɗaya.
To ya aka yi auren ya mutu wancan ɗin?
Ina ga irin a saki mutum a ce an dawo da shi ya ƙi komawa sai ya je wani auren.
Ma'ana sai daga baya. Sai ta je ce ta istighfari su tuba kawai. A je a yi istighfari a tuba a koma ga Allah. An yi laifi, abin da aka yi kuma ba daidai ba ne. Wallahu alam.
Allah saka da alkhairi. Wanda take cewa wai idan janaba ta kama ta wani lokacin ba ta son yin wanka, wai sai take yin taimama, amma dai hankalinta baya kwanciya. Shine take tambaya ya hukuncin ta.
Ba ki da dalilin da za ki taimama saboda kawai ba kya son yin wanka, babu wannan dalilin, sai dai idan kin taɓa ruwa, sai dai idan kin taɓa ruwa ruwan zai cutar da ke, to wannan kina dama ki taimama, ko kuma babu ma ruwan gaba ɗaya. Don haka ya halatta a yi taimama ne idan mutum ya taɓa ruwa zai cutu. Amma in ba cutu ba ra'ayi ne kawai, wannan bai halatta ba, kuma akwai haɗari. Kina yin ibadan ki ba karɓaɓɓiya ba kenan tunda babu tsarki a ciki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai su biyu ne a wajen mijinsu, sa da ta masa magana akan 1,000 da yake bayarwa na cefane, wai yau kusan shekara 3 kenan ya daina cin abincinta. Ita ɗayar matarsa ce.
Kuma matarsa ce?
Ɗayar kuma hakaji zai kawo mata ta yi abinci tana kallo. To wai har sai ya samu karaya a yatsansa. Sai aka ce sai ya yi sati 2 zai hau sama, ina ga ita a sama take ɗayar a ƙasa. To yanzu ta ce satinsa 10 bai hau inda take ba. Ta ce kuma har ofis yana zuwa.
A'a.
Ta ce rashin adalci dai kala-kala. Shine take cewa za ta iya neman ya sauwaƙe mata? Wai ta ce kuma wai mawadaci ne, ta ce kuma wai ahli sunna ne amma ba adali ba ne.
To Allah sauƙi.
Ta ce tambayar ƙarshe.
Idan abin da ta faɗa haka ne ya zalunce ta, ya shiga hakinta. Amma ni ina ganin a sa manya su yi magana, a gaya mai kuskurensa kafin a nemi sakin. A sa manya su yi magana, a sa malamai su yi magana, kuma a kira shi a tambayi uzurinsa da dalilinsa.
Hannan wai magana ta akan cefane da 1,000 yake bayarwa.
Eh to ai horon ya yi yawa. Sai a ce masa ya dawo. Kar ki kashe auren, a sa manya su yi magana, a yi masa nasiha akan kurakuran da ya yi da laifuffukan da ya yi, ya dawo ku ci gaba da zama. Tunda dai kin ga bai sake ki ba, ai yana son ki dai har yanzu. Wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Kada ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku. Za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku akan group na WhatsApp na Malama Hafsat.
Sannan kuma za ku iya ci gaba da turo tambayoyinku a kan shafin Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya da ke Facebook, da kuma Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya da ke TikTok, da kuma Injiniya Abdullahi Adam Musa da ke Facebook da TikTok. Sannan za ku iya kallon wannan shiri idan an gama a channel ɗin YouTube ɗin Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya. Muna godiya ga wanda suka ɗauki wannan shiri, akwai Salis Muhammad Nasir Taraba, akwai Lukman Bello Nawaila da Ahmad Ibrahim Gidado da kuma Adamu Adamu Giyaɗe. Akwai lambar waya ma ta tura tambaya ta WhatsApp +234 8033 9845 9565. Malam zai rufe mana da addu'a. Akwai masu turo addu'o'i da yawa, da masu neman aure, da masu neman haihuwa, da wanda suke kallon mu kai tsaye su ma suna neman addu'a malam.
Allah muke roƙo da kyawun sunakinsa, idan an roƙe shi yake amsawa. Duk wanda ya aiko takardarsa ko ya turo sautinsa da niyyar wata buƙata, Allah ka biya masa.
Amin.
Allah, mu da muke wannan abu, mu ma muna da larurori da buƙatu irin namu a matsayin mu na 'yan adam. Allah ka biya mana buƙatunmu.
Amin.
Ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a iyalanmu. Waɗannan samari da suke tare da mu suke ta wahala wajen ɗaukar wannan karatuka a cikin dare haka, Allah ya ba su lada kuma ya biya musu buƙatunsu. Duk wanda yake da wata larura ko yake da wata buƙata, muna tawassuli da wannan dare, ya Allah, ya Allah ka biya mana buƙatunmu.
Amin.
Allah ka sa mu cika da imani. Masu lafiyar mu ka ba su lafiya. Duk wanda yake da wata larura, Allah ka yaye masa. Allah ka ba mu lafiyar da za mu bauta maka.
Amin.
Allah ka ba mu nisan kwana da za mu yi wa addinin ka hidima. Allah kada ka jarrabe mu a wannan rayuwa da abin da ba za mu iya ba.
Amin.
Allah, duk abin da ka dora mana, Allah ka ba mu ikon yin sa akan gaskiya da adalci. Allah ka ba mu ci, ka ba mu sha, ka ba mu rayuwa ingantacciya. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya, abin da ke fuskantanta Allah ka yaye mata. Ya Allah ka ba da lafiya da tsaro ingantacce. Allah ka ba da lafiya da tsaro ingantacce a wannan ƙasa tamu Najeriya da kewaye. Garurukan da suke cikin tashin hankali, ake cikin zubar da jini, suke cikin rashin bacci, suke cikin firgici, Allah ka sassauta musu. Allah ka sassauta musu. Ya Allah, duk wanda yake da hannunsa da sha'awarsa da sansa da biyan buƙatarsa ake jefa mutane cikin wannan bala'i a wannan ƙasa, Allah ka haramta masa abin da yake nema. Allah kar ka biya masa buƙatarsa, kuma Allah ka rugurguza niyyarsa da manufarsa.
Amin.
Duk wanda yake nufin mu da sharri a wannan ƙasa, Allahumma rudda kaidi fi nahrihi.
Amin.
Rudda kaidahu fi nahrihi. Allah ka maida masa makircinsa a kansa.
Amin.
Allah ka kare mu da karewarka.
Amin.
Allah ka ba mu tsaro duk inda muke, ka ba mu kariya duk inda muke. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri, kar ka ba shi iko a kanmu. Duk wanda yake nufin mu da alkhairi, Allah ka haɗa mu da shi komin nisansa. Allah ka haɗa mu da masoyanmu, ka raba mu da maƙiyanmu. Allah ka daidaita mana rayuwa, ka inganta mana rayuwarmu, ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah, kurakuran da muke a cikin wannan fatawa, Allah ka yafe mana. Kuskuren fahimta da muke a cikin wannan abu, Allah ka yafe mana. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah kar ka bar mu mu gaya mutane abin da ke ba daidai ba ne.
Amin.
Allah, duk abin da yake na kuskure ne, Allah kautar da mu.
Amin.
Allah, idan mun yi shi ba da niyya muka yi ba, kai mana afuwa.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.